Fatan na same ku lafiya, ya iyali, ya hidimar gida. To Allah ya mana jagora. To gani na kuma dawowa yau ma domin na ƙara muku bayani akan wa'incan maganganun da na yi muku. Saboda ganin wancan bidiyo ɗin da yawa mata suna yawan kira na, suna min wasu tambayoyin kuma barin ma matan wasu garuruwan. Suna cewa wai mutanen da suke Lagos, mutanen da suke Ibadan, mutanen da suke Kwara da Rivers State da su Ondo, ya za a yi su samu irin kayayyakinmu ko kuma su amfana da irin garaɓasar da ke gurinmu. Shi yasa na ce to bari na yi musu bayani. Kamar yadda na yi bayani a baya, dukkan kayayyakinmu muna tura su kowane gari ne. Ma'ana muna tura su kowane state ta hanyar direbobin mota. Idan har ka ga kayana ko kuma ka ji bayani na kana buƙatar taimako daga gare ni, na daga magani irin wanda muke faɗa ko irin wanda muke badawa, to za ka yi min magana ta waya ne. Idan mun yi magana da kai ka gaya min abin da kake so, to ni kuma zan haɗa maka kayanka. Idan ina da shi ma a ƙasa a lokacin, a yau idan ka saka min kuɗin ta account number ɗina, to gobe za ka samu kayanka duka garin da kake so. Zan kai tasha a ba direbobi za su zo su kawo maka, ka je ka ba su. Akwai garuruwan da idan za mu tura kaya dama za su turo da kuɗinsu da kuɗin ladan da za a ba direbobi. Akwai kuma garuruwan da sai an kai musu irin su Abuja, su Sokoto, su Maiduguri, su Zamfara, su Taraba, su sai sun je karɓar kayan su ma za su biya direbobi kuɗinsu. To muna yin irin wa'innan. Saboda haka duk garin da muke a ƙasar nan da kuke a ƙasar nan, kayana zai same ku in Allah ya yarda. Wannan shine amsar tambayoyin da kuke mun. Dama kuma na ƙasashen waje da yawa sun san akwai wanda suke bibiyar mu kuma sun san akwai wanda muke tura kaya. Nijar gida ce, ita ma muna tura kaya ta hanyar tashar mota kamar yadda muke turawa sauran garuruwa a ƙasar Najeriya. Muna tura kayan mu ƙasashe irin su London, America, Switzerland, Germany da duka ƙasashen waje ta yadda suke kallon mu ko kuma suke ganin saƙunan mu a kafafen sadarwa. Idan sun yi mana magana muna gaya musu cewar sai dai a yi musu DHL. Idan har sun ga za su iya biya, to muna tura musu kayan su ne bayan sun turo mana da kuɗi, mu kuma za mu je su auna awon kayan su abin da kilo ya kama, sannan sai a je a tura musu kayan su. Muna turawa New York, America, ba inda ba ma tura kayan mu. Saboda haka idan ka ga kana muradi za a iya. Allah ya sani wannan abu muna yi ne domin taimako da kuma fidda 'yan uwa mata daga cikin halin ƙangin da suke ciki. Domin wannan shine babban muradi na, shine babban burina. In ga a dalilina da yawa mata sun samu mafita kuma an samu an kawo ƙarshen matsalolin da ake ciki a zaman auratayya. Allah ya ba mu dacewa. Sai magana ta biyu, yawanci yawancin mata suna shan magani bisa rashin sani ko kuma bisa rashin sanin dokokin shan maganin. Da yawa za ki ce bari ki sha maganin haihuwa bayan baki san me ya hana ki haihuwan nan ba. Misali, tana iya yiwuwa kina irin matsanancin ciwon mara nan na wata-wata, sai kuma ki zo ki kawai ki ce a baki maganin haihuwa. To kin ga wannan kawai baki magance wannan ciwon mara ba, bayan da za a yi ki sha maganin haihuwa ya miki. Dole sai kin sha wannan maganin ciwon mara, kin samu sauƙinsa, sannan za ki sha, za ki iya samun ɗaukar ciki. Za kuma ki samu sake samun ciki in kin sha maganin da za ki samu ciki. Haka kuma ƙarin mahaifa. Wasu ƙarin mahaifa ne kawai yake hana su haihuwa. Su ba su sani ba, amma su zo su ta neman haihuwa. Sai su ce ai ba komai, an ce za a samu. Eh, masu ƙarin mahaifa suna samu, amma idan bai irin girman nan sosai ya yi girma ya zama irin ƙaton nan ba. Akwai ƙarin mahaifa da yake girma kamar girman kan mutum a cikinsa. Irin wannan ba zai yiwu a ce an iya ɗaukar ciki. Saboda haka shi ma wannan dole sai an yi maganinsa ake iya samun ciki. Sannan akwai ciwon sanyi, wato ciwon sanyi kuma da ciwon infection. So su ma wa'innan dole sai an yi maganinsu ake iya samun ciki. Idan mace tana son ta haihu, ƙofar mahaifa ta toshe da ƙwayar cuta ko kuma datti ya toshe mata bakin mahaifa. Irin mahaifa ta toshe ɗin nan, irin sai irin ta toshe sai ruwa ne yake bulbulowa ko yake zuba, ba yanda za a yi ma a samu ƙwayoyin haihuwa su iya shiga cikin mahaifarta. Saboda haka ya kamata idan kina da infection ki sha maganin infection kafin ki sha maganin haihuwa. Idan ba haka ba Za ki ga kina ta shan maganin haihuwa, kina neman magani a asibiti, kina neman magani na gargajiya, amma kuma baki samu maganin waraka ba. Haka kuma an gaya muku cewar duk matar da take buƙatar haihuwar, idan ta tashi ta fara, kar ta je ta karɓi maganin daga sai ta tambayi dokokinsu ko kuma ta ji ta ina za ta fara. Kamar masu shan maganin sanyi ne, da yawa muna faɗa za ki sha maganin sanyi, amma mace tana ƙara kanta sanyi. Ta sha maganin sanyi bata san to ina ta shan maganin sanyi, amma kuma ina shan maganin sanyi ina ƙara kaina sanyi. Saboda ina shan maganin sanyi ina zuwa ina kowane banɗaki, baƙi na zuwa gidana suna cakuɗan mun a banɗaki bana gyarawa. Na bar banɗaki na da ƙazanta. Ina zuwa ina shiga banɗakin gidan biki, ina zuwa ina shiga banɗakin gidan suna, ina zuwa ina kwayewa ina shiga banɗakin gidan mutuwa, ina tsuguna ina yin buƙata ta a ko'ina. Ba ruwana da tsaftar gurin, ba kuma gyara jikina ba, kuma ruwana da ina na ɗauka. Ka sha maganin cuta kuma kana ɗaukan cuta. Sai ku ga da yawa ana ta shan magani kuma ba a warkewa. To wannan shi ne dalilin da za ka ga ana ta magani ba a warkewa. Shi yasa duk wanda ya zo ya karɓi magani daga gare mu, muke cewa to ga yanda za a yi, ga kuma ƙa'idodin shan maganin mu, za mu ce sai an yi kaza, sai an yi kaza kafin a fara. Da fatan an ji mu kuma an fahimce mu. Allah ka ba mu dacewa. Sannan ina kira gare ku ƴan uwa mata, ku sani dukkan wani buƙata da wani buri da wani tsanani da ake ciki, buƙata ba ta biya sai da tsarkin zuciya. Idan ba ku kasance masu tsarkin zuciya ba, ba a kaɗaita Allah a zuciya ba, ba a sa kyakkyawan niyya a zuciya ba, to buƙata fa ba ta biya. Don haka wannan dai zan zo muku da cikakken bayaninsa a gaba. Masu yawan yin maganar irin an shiga cikin tsanani na takurawan mai gida, masu gida marasa kirki, mazajen nan da sauransu, to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku mai da lamuranku ga Allah, domin shi ne kawai wanda za ku gaya wa ya amsa muku. Ba gurin wanda za ku je da buƙatar ku da zai amsa muku face Allah. A lazimci yawan yin istighfari da hailala da salatin Annabi. Insha Allahu Allah sami'u du'a'i ne, zai amsa muku addu'arku. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu dacewa. Domin neman ƙarin bayani sai a neme ni a wannan lamba 08028586967 ko kuma 08028586967. Ni ce shugabar Sirrinmu Counseling and Consulting and Consultation Center, Aunty Baby, nake cewa wassalamu alaikum.